الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله رحمة للعالمين، وعلى آل بيته وصحبه وعلى من نهج طريقته إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ga shi da ikonsa ya sake tara mu a cikin wannan masallaci mai albarka, masallaci na Juma'a na Jokale, domin tsora darasi a cikin wani littafi mai albarka, Riyadu Salihina min kalami Sayyidil Mursalina. Kamar yadda aka saba a cikin kowane dare na Laraba, rana ta Talata, yau ga shi da iko Allah za mu ɗora kamar yadda aka saba, wanda yau mun ini 11 ga wata na 11 na Musulunci, hijira ta manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekarar 1447, wanda ya yi daidai da 28 ko? 28 ga wata na huɗu, miladiya Isa ɗan Maryam 2026. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Na'am, yau shi ne darasi na nawa? 115 ko? Yawa, 115. Darasi na 115. Kuma za mu tashi kan babi na 159. Haka ne ko? Babu ta'ajili qada'id daini 'anil mayyiti wal mubadarati ila tajhizihi illa an yamuta fuj'atan fayutraka hatta yatayaqqana mautihi. Wannan babi na farko zai karantar da mu ta'jilu qada'id dain, gaggauta biyan bashi, gaggauta biyan bashi ga mamaci. Shine abin da babi farko zai karantar da mu. Ta'jili qada'id dain 'anil mayyit, gaggauta biyan bashi 'anil mayyit ga mamaci, wal mubadarati, da kuma yin gaugawa, ila tajhizihi, zuwa ga shirya jana'izarsa. Yanzu tajhizihi ma'ana shine yi mai wanka, yi mai likafani, yi mai kabari, duka duk abubuwan da sun shahidai al'amarin gawa, kula da ita, hidima gare ta. To da gaggauta shirya jana'izarsa, illa ay ya muta, sai wai ya mutu ne fuja'atan, irin mutuwa ta kai tsaye, mutuwa ta kai tsaye, sai ana jin tsoron da a zo dogon suma ne. To fayutraka, wannan lokaci ana barin shi hatta ya tayaqqana mautihi, sai mutuwa sai ta tabbata. To wannan kuma kamar yadda muka muku bayani rana ita yau, wannan ana bayani ne ga da ta so Imamun Nawawi misali. Amma yanzu su Uthaymin, Allah shi musu rahama, sun ka ce yanzu da Allah ya taimaka an samu abubuwa na ci gaba wanda kai tsaye ana iya aure akwai rai ga mutum, kai tsaye ana gane ya mutu, akwai abubuwa na wanda ake awo, kenan babu wani jinkirin da za a yi. Sai dai in uzuri na misali da mun kai muku na ai kisan kai ne, ana bincike a gano wane ne ya kashe wannan mutum, ko lokutan da shari'a ta hana a yi jana'a, a yi biso, to wannan dalili ana iya jinkirtawa.
Amma in ba wannan mani ba, to a gaggauta shirya jana'izarsa shine wajibi. Wa ana bi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Aba Hurairah, Allah ya ƙara mai yarda. Anin nabi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, ƙala, annabi ya ce, nafsul mu'mini, rai ta mummuni mai imani, mu'allaqatun bidainihi, tana tsare da bashinsa, hatta yuqda anhu, sai lokacin da an ka gare shi. Mun san tsarewa ko? Rai ta mummuni tana tsare, tana ɗaure ta sanadiyar bashin da ake biyarta, sai lokacin da an ka biya mai bashi, to sai a bayya shi daga wannan ɗauri, sai a kwance shi daga wannan ɗauri, sai a buɗe shi, a sako shi daga wannan, kamar ke na gidan kwaso ne yake. Ma'ana nan da an ce tana tsare, tana tsare daga samun karamcinta. Rai ta mummuni an santa da karamci, akwai karamci cikin sha'aninta. To wannan bashi sai ya hana ta kai zuwa ga karamcin da an santa da shi, sai a tsare ta sai lokacin da an ka biya mata wannan bashi. Ashe bashi musiba ne ko ba musiba ba ne? Allahumma qadi anna ad-dayn, Allahumma qadi anna ad-dayn, Allahumma qadi anna ad-dayna. Allah ka biya mana bashi. Malam, bashi musiba ce. Malam Shehu, Allah shi mai rahama, babanmu ya ce shi yasa asalin bashi abin bashi yi wa bashi yi. Yace asalin bashi abu ne wanda bashi kwara sosai a yi abin nan fa bashi yi. Bashi musiba ce. Allah ka raba mana bashi, Allah ka biya mana bashi. Na'am. To wannan hadisi rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasan. Wa an Husayn bin Wahwahi radiyallahu anhu anna Talha bin al-Barra, lalle Talha dan Barra, marida, ya rishin lahiya. Fatahu annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon rahama ya zo mishi, ya zo ya gan shi bai da lahiya. Shine fa'atahu annabi sallallahu ya'uduhu, sai manzon rahama ya zo zai gane shi. Faqala, sai annabi ya ce, inni la ura, ba komai nake gani ba ga sha'anin Talhata, illa qad hadatha fihi al-maut, face mutuwa ta sauko a kansa. Ka san akwai lokacin da kana ganewa, wani lokaci da ka zo likita wajen wani, da ka zo wajen wani dan wanka bai da lahiya, da ka aske ci wani hali, kana gane cewa wani dai jiran lokaci ne ake yi, sai dai yadda Allah ya kawai, saboda alamomi ga sun bayyana, da saboda akwai abin da mujarrab ne, an sha gani, an sha gani, ba abin har ya zan abin da ya zan jiki, an ga wannan aikace, yau da gobe ta ba da haka, ana ganewa. To shine manzon rahama sai ya lura Talha bin Bara shina cikin wannan halin, rai ya taho zuwa ga karewa. To sai annabi ya ce, fa'adhinuni bihi, ku yi mini nan da ya ce fa'adhinuni bihi, ma'ana har idan Allah ya karɓi rayuwarsa, to ku faɗa mini, eh, ku faɗa mini. Kun gane ko? Kenan kar a shirya jana'iza ta yi a kai shi ba a faɗa min ba. In dai har Allah ya kaddara mutuwa ta yi, ku faɗa mini. Duk wannan kama kana iya misalta wannan ga rayuwar da muke. Ka zo ganin ɗan uwanku, da gani ka san dai sai da Allah ya yi, ka ce to wani ni zan koma, amma duk yanda hali ya, duk yanda al'amari ya kasance, kar ku manta ku faɗa mini. Mun fahimta ko? Eh, kene Allah ya kaddara mutuwa ne, to sai ku faɗa mini. Dan so da sai a ta ana tana kasancewa haka, tana gama to ba a san kaddara ba, an san kaddara. E to wanda zan ta in Allah ya irar ya aji ya irar ya halinsa kenan dai, komai abba ya kai ku faɗa mini. In ka haɗu da jahilai ce shari da ka yi musu.
Ai su masu jiya su da kansu wasu da sun ga yanda halin ɗan uwansu, yanda halin da yake, sun san da ai lokaci ne aka shiru. Eh, lokaci ne aka shiri. Eh, ina wane shi ana ta dai ibada, ana ta shirin lokaci. Ko ba haka ba, ana shirin lokaci. Yace to wani duk yanda dai hali ya kar a shirya jana'iza ta yi ba a wada mana ba. Annabi ya ce wa ajilu bihi, ku yi gaugawa da shi, mana ku gaggauta mi shi da jana'izarsa. Fa innahu, saboda yanda al'amari yake, la yanbaghi, baya dacewa, li jifati muslimin, gagawa ta musulmi. Ainihin jifa menene jifa? Mushe ko maskan. To amma nan ana nufin gawa ta musulmi, dan bai dacewa da gawa ta musulmi an tuhbasa, a tsare ta, baina zaharanai ahlihi, a cikin mutanansa, a cikin abin nan, tsakankanin mutanansa. Mana bai yiwa garan mummuni musulmi Allah ya karɓi rayuwa ta kuma a bar gawa cikin mutane, a bar gawa tsakankanin mutane ba a ta yanka binne shi ba. Gatar da za a yi musulmi shine da ya rasu a gaggauta kanshi, sai wani mani ya sa an ka shinkirta, kamar misali da mun kai muku, kamar misali ba lokaci ba ne na mi na jana'iza, kamar yin mutum sharu da dare haka. Kaga yanzu nan ga yanda an ka mun ka saba, kamar ba a yin jana'iza nan da cikin gari, ba a yin jana'iza da dare haka, ko sai a ce a yi hankuri har da sahi, saboda lalura ce. Saboda an ce mutane an tayi makabarta ta yamma, wani bai san makabarta ba, ya ta kai kai ne kwamfayi, kaga sai a yi gawaye. Uzuri da ya ce a bari har da sahi, ko ba haka ba? To in uzuri ne yasa ana iya jinkirta, amma babu wani uzuri to a gaggauta kan mutum yahi. Kaga shi yanda ake riƙe gawa a wannan kuskure ne in ba akan lalura ba. Wannan hadisi rawahu Abu Dawuda. Babul mau'izati inda al-qabri, babi mai karantar da mu yin wa'azi inda al-qabri, a wurin kabari, ana nufin da makabarta. To nan akwai bayani, wasu sun jahilci wa'azin da ake nuhi kuma da lokacin da ake wa'azi. Wa'azin da ake nuhi shine tun gabana abin ne mamaci. Kun zo makabarta ana ta gina rami, kaki a zo da gawa, sai a samu wanda zai tashi shi mutane wa'azi, ya tunatar da su al'amarin lahira, abin da aka gaba ga mutane. Yalla mun fahimta. Yanzu da an zo da gawa kuma ƙarar da za a yi abin ne ta a yi mata addu'a shi kenan a watsiki. In gane, ba wai sai lokacin da an ka binne gawa ba ne wajen a tsa a yi wa'azi, abin da a tsa a yi mata addu'a sai kuma a ta yi wa'azi. Wa'azin da ake ni tun gaba na a yi mi, tun gaba na a zo da gawa ne a yi abin ne, sai a samu wanda zai tashi ta yin mutane nasiha, saboda wasu na gina rami, wasu wannan abin nan, wasu na sauraron nasiha da ake musu. Amma kaga yanda muke yi hatta cikin Ahlus sunna sai an binne ko kaga da waje addu'a abu ya zama wa'azi. Za mu gani cikin wannan hadisi. Yace an Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, an karbo daga Sayyidina Ali bin Abi Talib, Allah ya kara mai yarda. Kala ya ce kunna mun kasance fi janazati a cikin wata jana'iza, fi baqi'il gharqadi, a baqi'a makabarta ta Madina. Muna nan baqi'a wajen wata jana'iza. Fa atana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya zo mana. Sahabbai suna nan, sai ga manzon rahama sallallahu alaihi wasallam tahi. Annabi yana zawwa, fa qa'ada, sai ya zamna. Wa qa'adana hawlahu, sai mun ga zamna gefe annabi. Wa ma'ahu, tare da annabi, mihsaratun, yana riƙe da sanda. Mun san irin wannan sanda, gwami, mun san gwami, irin sandar ta mai malankwashi, wadda ta lankwashe haka, ai shi ita a gwami ko. To annabi na riƙe da wannan gwami, sanda wata kanta ya lankwaso haka, eh, irin wadda tsohi ga rikewa. Annabi yana riƙe da wannan gwami. Fa nakasa, sai annabi dan sunkuya kansa haka. Faj'ala, sai ya kasance yankutu, Bi mihsaratihi, yana dan buga ƙasa da wannan 'yar sandar, irin dai al'ada kana da 'yar sanda ka dan duka kana dan ni yake cewa yana dan sakwata ƙasa ko yana dan sakwata ƙasa da ita. To wannan tun gabana a zo da gawa ne a abin ne, don sai annabi ya fara masa habbai wa'azi. Shine abin da hadisi yake so ya karantar da mu wannan lokaci. Kuma ashe kun ga wannan lokaci ana gina rami, abin da ake so sai a zazzamna, mun gane, sai a zazzamna a samu wanda zai tashi mutane nasiha. Wannan in gawa ta zo sai a tashi a abin nan abin ne, an ka binne kuma sai a kewaye kabari kamar yadda za mu gani gaba, sai a yi addu'a. Kuma addu'ar da tsaye ake yin ta ba da zaune ba. Sun maƙala, sai annabi ya ce, ma minkum min ahadin, ba wani ɗaya daga cikinku, illa wa qad kutiba maq'adahu minan nari, face an riga an rubuta an hukumta mazamni ne daga cikin wuta, wa maq'aduhu, da kuma mazamni ne min aljannati, daga aljanna. Ma'ana kenan ba wani wanda an nan raye face kowa an san gida ne in huta in aljanna. In gane? To annabi da faɗi wannan, faƙalu, ya sahabbai sun ce, ya rasulullah, ya kai annabi Allah, afala nattakilu ala kitabina, shin ba za mu dogara ba akan rubutun da an kai akan littattafan mutum da kowane an rubuta littafi ne? Alhamdulillah, in huta aljanna. Mun gane ma'anar? Shin ba za mu dogara da wancan rubutu ba, tunda an san gidan kowa, an san dan huta, an san dan aljanna, sai mu dogara daga wannan rubutu, kowa ya ta shattakewa tai, mai rabon shiga aljanna ya shiga, mai rabon shiga huta dai ya shiga. Mun fahimta, tunda an san gidan kowa, Allah ya kaddara mu kowa gidan shi. Ka je fahimtar sahabbai. To ga inda annabi ya ce musu, faqala, sai annabi ya ce, i'malu, ba haka al'amari yake ba, i'malu, ku ta aikata ayyuka na alkhairi, saboda fa kullum muyassarun lima khuliqa lahu, saboda kowane bawa abin horewa ne, an hore mai, an sauƙaƙe mai daga abin nan da an halicce shi domin shi. Wanda an halitta domin shiga aljanna, za ga an hore mai aikin shiga aljanna. Wanda ko an kaddare shiga hota, sai ga an hore mai aikin shiga hota. Shi yasa yanzu sai ka diba kai ina za ka zaba ma kanka. An ce an hore ma kowa, mai shiga aljanna an hore mai aiki aljanna, mai shiga huta an hore mai aikin shiga huta. Ashe in ka ga ayyukan sabon Allah baka son yin su, suna mawaye aikata, ka yi godiya ga Allah. In ka kana kwaɗan aikata ayyuka na alkhairi, ka ta godiya ga Allah. To ai shine sai annabi ya karanto musu nassin al-nass al-Qur'ani. Sai Allah ya ce ba yanda Allah ya ce ba, wa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra, ko wa amma man bakhila wastaghna wa kadzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Kaga fa amma man a'ta, duk wanda ya da'a ga Allah, wattaqa, ya ji tsoron Allah, ko ce a'ta, ya ba da zakka dukiya ko ya taimako, wattaqa kuma ya ji tsoron Allah, ko kuma wattaqa ya yanta waya, duka abin nan ma'anoni sun zo da wannan. Wa saddaqa, ya gaskanta, bil husna, da kalmar la ilaha illallah, ko ce wa saddaqa, ya gaskanta, bil husna, da aljanna, domin aljanna ita ma ana kiranta husna. To Allah ce duk wanda ya cika wannan sharuɗa, fa sanuyassiruhu lil yusra, za mu sauƙaƙe mai lil yusra, zuwa ga samun sauƙi. Menene sauƙi? Aljanna. Kenan za mu hore mai zuwa ga samun aljanna. Amma wa amma man bakhila, wanda ya rewa, wastagana, ya wadata kai ne, ba shi ba imani da Allah, wa kadzaba bil husna, ya karyata da aljanna, ce ƙarya ne. Allah ce fasani yasiru, shi ko sannan za mu sauƙaƙe mai lil usra, zuwa ga tsanani. Kaga an sauƙaƙe mishi, kaga kullum yassirun ne shi yanda an ka hore wa dan aljanna zuwa kai aljanna, haka shi ma dan huta an hore mai zuwa ga kai huta. Kaga shi ma abin nan yassarahu ne lil usra, an sauƙaƙe mai na zuwa ga tsanani. To shine annabi ya ce ku yi ta aiki. Ashe in ga ayyukan alkhairi ba su yi maka waya, to kai godiya ga Allah, kuma ka nace da addu'a, ka nace da addu'a. Shi yasa ita wannan hayya in kana akan ta, sai rahama Ubangiji, sai Allah ya kaddara cikin sallah, kowace sallah kana roƙon Allah, ihdinas siratal mustaqim. Kaga ko Allah bai zai tabar da bawa ba, in dai imanin ka na gaskiya ne, kana ta roƙon Allah, kana miƙa ƙoƙon bara ga Ubangiji, Ubangiji bai zai tabar da kai ba abada. In gane ko? Allah bai zai tabar da bawa ba. Allah ba zai juyar da mutanen kirki bayan suna mutanen kirki, Allah ya shirar da su addini, Allah ba zai mayar da su batattu bayan sun fahimci addini. Ashe mu nace, Kuma kamar yadda Annabi ya ce mu ta kyautata zato ga Ubangiji. Mun gane yanzu in mutum ya ce a to bari Allah ya san ɗan wuta, ya san ɗan aljanna, haka mu ta aikin da mun ga dama, in muna da rabon shiga aljanna mu shiga, in muna da rabon shiga wuta mu shiga. Sai a ce wannan shi amrul ghaibi ne, ba wanda ya san nan da muke. Ai an san gidan kowa ko Allah ya san inda kowa za shi daga cikin mu, amma na akwai wanda sai inda za shi. Amma sai dai muna kyauta san ina za mu aljanna. To kaga yanzu ashe tabbas baka iya cewa kace wallahi wani dan aljanna ne kai tsaye, ta yanda kuma baka cewa kace wallahi wani dan wuta ne kai tsaye, sai in ya mutu akan abin da shari'a ta tabbatar duk wanda ya mutu akai ne wuta za shi, ko wanda ya mutu akai ne ina za shi aljanna. Amma da Allah akwai mai rantsuwa ya ce shi wallahi bai san dan me an karce shi ba? Babu shi kuma haka ba. To ashe abin da a ɓoye shi za ka hujja, shi za ka shattakewa da shi, shi za ka riƙewa, ko abin da a bayyane? Abin da a bayyane. In ka ce a to aljanna ta mai rabota mu da haka zaman mu za mu yi, Allah in Allah ya kaddara mu shiga aljanna za mu shiga, sai a ce ma ha wannan al'amari ne da mun koyayye, amma kai ba san dan me an kalice ka ba. Shi wancan al'amari bar shi, dan me an kalice ka ka sani ko ba sani ba? In ka ce ka san abin da yasa an kalice ka dan ibada ne, ya ce to ita yanta in kai yi ta ita ce ka kama hayya ta shiga mai ta shiga aljanna, Allah zai shiga da kai aljanna. Kenan bare shakka, in dai ka riƙe wannan hayya kyauta ta zato ga Ubangiji, aljanna zai saya ka. Amma da ka barta ka kama wata hayya, to shine yanzu kuma ka kama makanka halaka. Saboda duniya da muke kowa Allah ya bayyana mu, ya ce hadaina wannan jadaini, kowane hayya biyu mun ka hore mai, mun bayyana mai hayya biyu, ga hayya mai shiga aljanna, ga hayya mai shiga huta. Ta rage gare shi, iya bi hayyar bauta ga Allah kenan shi da kai ne ya san inda yi, iya bi hayyar huta shi da kai ne ya san. Allah ka dawwamar da mu akan hanyar shiga aljanna. Allah kar ka tabar da mu. Allah ka dawwamar da mu akan hanyar shiga aljanna. Allah ka sa har mu mutu muna aikata aiki na da'a gare ka, aikin da kai yarar shi kake so. To shine abin da hadisi yake karantar da mu kenan. Ashe ba hujja ba ne ne mutum ya ce ai tunda an san gidan kowa bare kowa ya ta aikata abin da ya ga dama. A'a, ka aikata dai abin da an kalice ka domin shi. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Afwan, kai muttafaqun alayhi. Shi ne ƙarshe mala ya ce wa zakar tamamul hadis ko sai ya ambaci abin nan har ƙarashin hadisi, shine sai na kama kwaɗancan ayoyi. Mala ya ce muttafaqun alaihi. Babu du'a'i ilal mayyiti, babi mai karantar da mu addu'a ga mamaci ba da dafanihi, bayan an binne shi, wal qu'ud, kuma yin zamne, inda kabarihi, a wurin kabarinsa, sa'atan, tsawon lokaci, lid du'a ilahu, domin mishi addu'a. Nan kar ga mala ya kawo titirkin addu'a, ya ce wal qu'ud alaihi, wal qu'ud da zama. Mun gane zaman da ake yi, ba wai zama wanda yake da kishiyar mi ba, yake da kishiyar tsayi. Yanda wani lokaci ana kawo tsayi, tsayuwa ba wadda take da kishiyar mi ba, kishiyar zama. Ya ce wane ya tsayu akan aikin can na wane, ya tsayu, tsaye na shi ƙiƙam. To wace irin tsayuwa ake ne? Tsayuwa wadda ba kishiyar zama ba, ko kulawa da aikin? Kulawa da aiki. Ai an ce wane ya zamna ma aikin wane fa, zamnana shi bai zamnana shi ya ba da kula da wannan aiki. Da Allah ana nuna zama kishiyar tsayuwa. Ai ko da Hausa mun san wannan ko? Eh, to shi ne nan ma ashe da malam ce da zama. Ya ce wani ya zamna ƙasar ce ne ya shekara kaza, zamana shi ke babu yawo, babu kai kawo. Mun dai gane ma'ana ko? To ashe nan da malam ya ce wal qu'ud, da yin zama sa'atan, tsawon lokaci, ba wai zamna ba. Kace ai gashi Imamu Nawawi ya ce ya an zo addu'a zamna ne ake yi. Bari ka gani hadisi can gaba zai bayyana maka me yake ne. Ya zama fahimta. Saboda wani yana so ya kare da kai, ya yi tsaya baki titikin littafin ga ce ma zo kun ce ba a addu'a ba a da zamne, musamman iya gano dai ba kai ne zuhi da karatu ba, ya ce zo gashi babu du'a ilil mayyiti. Ka gani ko? Gashi dai ba magana tata ba, babu mai karantar da mu addu'a ga mace ba da dafani, baya an binne, wal qu'udi, da yin zamne, inda kabari, wurin kabarinsa.
Sa'atan, tsawon lokaci, liddu'a, domin iya addu'a, lahu, gare shi. To ana zama ko ba a zama? Wal istighfar lahu, da yin istighfari gare shi. Mala ya ce wal qira'ati, da kuma yin karatu. Amma nan za mu bar Imamun Nawawi, shi fahimta ce za mu ga har karatu ana yi a ta karanta Qur'ani, saboda za mu ga kasan shi mazhabinsa mazhabi ne Imamu Shafi'i. To shi ko Imamu Shafi'i yana da masu ra'ayin cewa ana karanta Qur'ani makabarta, amma duk za mu ga tsararsa da sauran maluman sun saba mishi. Duk sabin nan sauran waɗancan mazahir guda uku, in ka diba bin yake cewa Imam Ahmad bin Hanbal ya saba mishi, Abu Hanifa ya saba mai, Imam Malik ya saba mishi. Su duk sun karhanta karanta Alqur'ani ina makabarta, in ba daga baya baya ba cikin mabiyan mazhabobinsu an samu wasu kamar cikin mazhaba ta Imam Malik wasu ta da fahimta ana iya karantawa, amma za mu ga su shugabannin mazhabobin sun karhanta wannan, kuma ga dalilansu wanda sun kawo hujja a kai, hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma aiki na salafus salih. Mun fahimta yadda su sun fi a kai. To shine mala ya ce wal qira'ati, fahimta Imamu Nawawi da karanta Alqur'ani shine qira'ati da yake ne. Wa ana Abi Amr, an karbo daga Abi Amru. Wakila sun ce Abu Abdullahi, baba Abdullahi. Wakila sun ce Abu Laila, baban Laila. Wannan shakka rawi ne ko me? Kun sai an zo da irin wannan suna, ba wai shakka ba ne dangane da shi wanda ake ma wannan laƙabin. Kawai mutum yana da ɗaya, ɗaya, biyu, uku, huɗu misali, za ka samu wani yana ce mai Abu Fulanu, wani ce mai zashi Abu Fulanu, wani ce mai zashi Abu Fulana, ko ba haka ba? Wani ya kire ka baban wane da sunan ɗaya daga cikin ɗiyanka, ko da cikin matanka ne. Yanzu ka da mace bi, ko wace da sunan ɗanta na zaki kiranka, haba baban wance ko haba baban wane. Ko kaga yanzu su wanda sun gashi a ɗan wanda haka suke cewa baban wane, wacce ta ma cewa baban wanci, kana ce baban wanci. To kaga ai duka shine ko? Wasu suna cewa baban wane, wasu ce baban wance, wasu ce baban wane, amma duka dai sunan naka ne, duka dai alaran ne ake ne. To shine, amma wane ne ake nuhi wannan wuri? Latija ne, Usman bin Affan. Da shine wannan adda wannan abin nan alqab. Qala Sayyidina Usman ya ce, Allah ya kara mai yarda, kana annabi sallallahu alaihi wasallam, man rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Kaga hadisin ga yan bid'a ba su ana karanta shi, ba su, dan saboda kamar guduma ce gare su. Shine hadisin da zo ƙara yana bayanin in an zo makabarta tsaye ake yi, kuma ga ayar Qur'ani, Allah da kai ya bayyana an zo makabarta tsaye ne ake yi. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abada. Allah ya ce manzon rahama, daga yau kar ka ƙara yin sallah ga ɗaya daga cikin munafikai wanda zai ƙara mutuwa har abada. Sai Allah ya ce wala taqum ala qabrihi, in ka zo kuma kar ka yi tsaye akan kabarin sa wajen roƙa mai gafar Ubangiji. Ashe ma an zo makabarta zauna aka ko tsaye? Tsaye ne ake yi. To kuma gashi nan Annabi da kai ne, Sayyidina Usman, mun san dai Sayyidina Usman, zan nuraini, shine kawai an samu duniya tun zamanin Annabi Nuhu har zamanin manzon rahama, shine dan samu ya arme ɗaya annabi har ɗaya biyu, yana arme da guda ta mutu an ka bashi wata. Shi yasa ake kira ya zan nuraini, ma'abuci haske guda biyu, ga Ruqayya ga Ummu Kulthum, duk matansa ne, ɗaya annabi guda ta mutu an ka bashi guda. Kuma shine annabi karar ya ce duk abin da za ka aikata, duk abin da kake so, ba abin da ke cutar da kai daga shiga aljanna sai ka shiga aljanna. Ta gashi yadda Qur'ani ya tasabka akan shi ayoyi da yawa. Shine khalifa na uku. Ta shine musulmi lokacin da suke cikin halin kaka nake yi, ya sai musu rijiyar da suke amfani da suke shan ruwa. Har yanzu wannan rijiya tana aiki, har wa an banki na musamman ana tara kuɗi domin taimaka ma talakawa, har da sunan Sayyidina Uthman. Har duniya tana da tana aiki garin Madina.
To Sayyidina Uthman gashi, ashe ka san makusanci annabi ne ko? Bai ma annabi ƙarya. Ga abin da ya ci. Yace kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza faraga, yanda ya ƙare, min dafanil mayyit, daga binne mamaci, wa qafa alaihi, kun gani ko? Sai ya tsayu akan kabarinsa, sai ya tsayu akan kabarinsa. Ga abin da yake cewa, sai annabi ya ce mi wa qala, sai ya ce istaghfiru li akhikum, ko nema ma dan uwanku gafara, ko nema ma dan uwanku gafara, was'alu lahu tasbita, ko wasalu lahu tasbita, ko roƙa mai tabbatuwa, ko roƙa mai Allah ya bashi ikon tabbatuwa wajen ba da amsa. Fa innahu, saboda shi al'ana yanzu na yus'al, tambayar shi za a yi. To babu kalmomi mafi muhimmanci ga wanda ya mutu kun ka binne shi kamar wannan kalmomi guda biyu wanda annabi ya zaba ya ci a yi gare shi. Kaga ce istaghfiru li akhikum, ku roƙa mu dan uku gafara, wasalu lahu tasbita, ku roƙa mai Allah ya tabbatar da shi wajen ba da amsa, saboda fa innahu al'ana yus'al, yanzu tambayar shi za a yi. Kenan abu biyu yake so. Kuma kaga annabi cewa istaghfiru li akhi, kenan kowa shi istaghfiru li akhikum, ko ba haka ba? Inda annabi shine a riƙa cewa amin, ai kuma da ba haka abin da lafaza zakwa ba, ko ba haka ba? To amma sai annabi ya ce a ku roƙa mai gafara, an ba kowa da shi ta yi. Wasalu lahu tasbita, ku roƙa mai tabbatuwa. Za a tambaye shi man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka wa ma za qara'ata, tambaye da za a mai, ku roƙa mai Allah, Allah sa ya ba da amsa. Fa innahu al'ana yus'al, tambaye shi za a yi. To in kuka roƙa mai Allah, sai Allah ya sanya shi cikin wanda Allah zai tabbatar suwa, kamar can da ya ce yusabbitu Allahu allazina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah, wanda annabi da kai ne ya bayyana. Mun ga cikin tafsirin suratul abin Ibrahim ko, annabi da kai ne ya bayyana musulmi wannan shine tambayar kabari, za a tambayar musulmi, kuma duk musulmi zai ba da amsa, za a tambaya ta kuma zai ba da amsa. To wannan tambayar da za a yi mai ba da amsa ita ce annabi ya ce ku roƙa mai Allah. Ashe kun ga ba abin da ya buƙata gare ku kamar ku ta roƙa mai gafara. In ka iya da larabci, an yi son ka yi da larabci, ka ce Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu. Wannan su sun tabbata da harshen annabi, Allahumma ghafir lahu, Allahumma thabbithu, ko kuma ka ce Allahumma thabbithu inda al-mas'alati mantiqahu. Da Hausa shine Allahumma ghafir lahu, Allah gafarta mishi, Allahumma thabbithu, Allah tabbatar da shi ya ba da amsa. Ko da Hausa sai kai da an binne dan uwanka, in kana son ka yi awa ɗai bakin kabari, in kana son kar ka ƙara akan ma waɗanga lafuzza, Allah gafarta mai, Allah sa ya ba da amsa tambayar da za a yi mai. Saboda da ya huce wannan mataki na farko an ƙare, ya samu gafar Allah, an tambaye shi ya ba da amsa, to me ya rage? Shikenan. Su kansu Munkara wa Nakirun za su ce mai kwanta daga san sabon ango, shina cikin ni'imar Ubangiji, sai an tashi alƙiyama shina ciki, yana cikin wanda la khawfun alaihim wala hum yahzanun. To kai ko an zo ka ci a karanta qul huwallahu, a karanta falaki da nasi, a karanta lilahi, fassara mun ita, me alaka ta da addu'a da an ci a roƙa mishi? Shi yasa mu mun yi karkata ga malumma da sun ka kore karanta alqur'ani makabarta, saboda daga cikin hujjojin su waɗanda duka malumma ne muku bayani, tun daga Imamu Ahmad bin Hanbal, tun daga Imamu Abu Hanifa, tun da Imamu Malik, sun hujja su shine manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku sayya gidajen ku su kasance makabarta, ku riƙa yin sallah cikin mi, cikin gidajen ku. Ita ko sallah me ake karanta mata? Alqur'ani, ko ba haka ba? Annabi ya ce kar ku sayya gidajen ku su kasance makabarta, ku riƙa yin sallolin nafila cikin gidajen ku. To sai sun ka fahimci ashe makabarta ba gidan karanta alqur'ani ba ne, tunda annabi ya ce kar a saya makabarta ta kasance mi, kar a saya, kar ku sai gidajen ku su kasance mi makabarta, ba a karanta alqur'ani. Ita ko makabarta nan na sai an gano ga hani nan karara ba a sallah ciki. Ko ana sallah makabarta? Ba a sallah. To tunda ba a sallah kenan ita sallah mene ake karanta? Ana karanta alqur'ani. Kenan karanta qur'ani bai dace ba makabarta. Kuma in ka dogo tun daga annabi da sahabbansa, babu wanda ya tayar da karanta alqur'ani, babu wanda ya karanta alqur'ani makabarta. In banda Imam Malik yana da cikin waɗanda kamar da muka muku bayani sun ga tsananta ƙwarai kan ba za a karanta alqur'ani ba kwata-kwata cikin makabarta. Sai labari ya zo mai An ce ai ga Abdullahi can na Umar ya yi wasiya, ya ce in zai mutuwa, in za a sai a cikin rami a karanta mai farkon suratul baqara, farko farkonta da kuma mi da kuma ƙarshenta, amanar rasul zuwa ƙarshe. To da ya ji wannan sai ya sassauta hali, ya ce amma shi an karanta mai a lokacin za a mi zaho a binne shi, ba bayan an binne ba. Haro bayan an binne yana nan akan fahimta ta ba a karanta alƙur'ani. Mun fahimta. To kaga misali a kaddara wannan ya tabbata, tare da cewa wannan ma bayanin wasu daga cikin maluma sun kore wannan, ba zai kasance haka ba. To a kaddara ma ya kasance haka, tunda ba annabi ba ne yayi, Abubakar ba Abubakar ba ne, ba Umar ba ne, ba Usman ba Ali ba. So ne annabi ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidun. Annabi ya ce ina horon ku da aikata sunnata da sunna da khalifofi sun ka aikata. To cikin su ba a samu wannan ba. To kuma misali a kaddara wannan ya tabbata yadda Abdullah da Umar ya ce a yi mishi. To kuma in za ku binne mutum ne za ku yi, ba bayan ku yi mi ba, ba bayan an abin nan ba, an binne. Kuma in ka ta har su wannan malumma sun ta da cewa yanda wasu suke cewa wai a karanta alƙur'ani sauraren shi zai umfani mamaci, sun ce ba haka ba ne, ba zai umfani mamaci ba, lantana a ce ya samu ladar karantawa da an kai. Sun ce hujjarsu, sun ce annabi ya ce ai idza mata Ibnu adam in qada min amalihi illa min thalath. Annabi ya kore. In kun ce a'a, karanta qur'ani da muke yi makabarta ai lada za ta zo mai kuma zai amfani da wannan karatun, su kansu wannan malumma magabata, su Imam Malik, Abu Hanifa, su abin da Ahmad bin Hanbal, sun ta da cewa annabi ya ce idza mata Ibnu adam in qada min amalihi. Zan can ku ce wannan yana amfanin sa, ba haka ba ne. Aikin shi ya yanke, ba zai samu lada ba. In kaga ya samu wata lada, to illa min salasin ne, ɗayan abubuwa ne guda uku: sadaqatin jariya, aw ilmin yantafa'u bihi, aw waladin salihin yad'u lahu. In gani ala ayyati halin, idan dai ka bibi wannan mas'ala zaka gano cewa wanda suke da hujja ingantatta shine wanda sun ka da cewa ba a karanta alqur'ani makabarta. Me annabi ya ce a aikata ga mamaci shine ka huta. Me annabi ya ce a aikata ga mamaci shine ku roƙa mai gafar Ubangiji, ku roƙa mai tabbatuwa, amsar da za a tambayar da za a mai ba da amsa. Shikenan ka huta, ka hutar, ko ba haka ba? Shikenan sai ka huta. Allah ka ganar da mu. To shine annabi ya ce fa innahu al'ana yas'al. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud. Wa nabi Amr wa an Amr bin Asi, an karbo daga Amr da Asi, qala ya ce idza dafantumuni. To ga wasiya yana yi. To shi ko wannan za mu ga wannan sahabi gare shi ne an samu idan an ka binne mutum a tsaya bakin kabarinsa gwargwaron yadda ake yanki, ake soke raƙumi, a yanke, a heɗe, a raba nama. Ba wai annabi ne faɗi wannan ba, akwai da yawa cewa annabi ya ce gwargwaron yadda a tsaya makabarta kamar irin wannan misali. To shi ko wannan abin nan Amru ne bin Asi yayi wannan magana. Za mu ga kuma dan miye wannan magana, ya ba da tarihin shi ne. Yace shi da kuke gani, ya ce yana da labari wanda ya shahe shi, labari ɗaya ɗaya har labari uku. Yace labarin shi na farko bai da daɗi. Yace inda ya mutu a cikin wannan hali, ya ce da ya san da babu zancen rahama, kuma babu zancen aljanna sai huta. Wani lokaci ne? Yace shine lokacin da Allah ta kada manzan rahama. Yace cikin garin Makka suna cikin na gaba gaba masu ƙiyayya ga annabi, saboda shi ɗan Asi bin Wa'il ne. Asi bin Wa'il yana cikin manyan manyan kahiran Makka. To ya ce wannan lokaci kusan ganin shi ba wanda kai gare shi ƙiyayya ga annabi. Yace kaga inda mu cikin wannan lokaci, cikin wannan hali, akwai zancen aljanna? A babu zancen aljanna gare shi. Yace to labarin shi na biyu shine da ya karɓi addinin musulunci, sai sun kasance su ne kumandodi na gaba-gaba, su ne masu kariya duk inda za a ta yaƙi, shi na cikin kumandodi na gaba-gaba. Ya ce haka sun kai gwagwarmaya tun zamanin annabi, haka Abubakar, Umar. Ya ce wannan lokaci, ya ce da Allah zai karɓi rayuwa ta yi, bai da shakka san tul sai aljanna.
Ya ce to yanzu labarin shi na uku shine da tahiya ta tahiya, banci wannan matsayi da suke da shi, sai an ka ta ba su jagoranci, har an sayar su ne gwamnoni, ya yi gwamna wuri kaza, ya yi gwamna wuri kaza. Ya ce jagoranci al'umma, har an ka ya shi ne mai yin sulhu tsakanin Mu'awiya da Sayyidina Ali, su ne masu hukunci. Ya ce to kaga yanzu wanga halin da muke, an ba mu rayuwa, an ba mu dukiyoyi da matsayi da mukammai daban-daban, da ba sahabi ne, da ba gugurmayar da ya ma addini, amma saboda wanga jagoranci da ya yi, ya ce to yanzu shi na ganin iya mutu bai sai yadda zai haɗuwa da Allah ba. Sai ya wasiya, maharin da ya wasiya ke ne, ya ce da Allah roƙon da nake muku, ya ce in ni mutu kun kai mini irin ramin da an kai ga annabi, an ka aza bulo an ka ruhe, ya ce da Allah ina son ku tsaya wannan wuri, ku kan mai mai addu'a, ku kan mai mai addu'a har in samu sakewa ta addu'a da kuke min, har mala'iku su zo su yi min tambaya in ba da amsa, in kuna son wani lokaci ku ta ku. Yalla mun fahimta. To shine zai yayi misali irin jimawa da za a yi ana roƙa mai gafara Ubangiji. To wannan kaga maza ba ce tawa ta sahabi, abin da yake so a yi mai kenan. Kuma in mutum ya samu an kai mai wannan ya dace a jima ana ta roƙa ma gafara Ubangiji. Shi yasa yan zo makabarta ba wai sharadi ba ne mutum shi gudana da addu'a na cewa amin amin, in an ƙare a shafa a to a wace ke gaba. Kaga annabi cewa istaghfiru li akhikum wasalu lahu tasbita, ko ba haka ba? To nan kuna ta yi, kana da uzuri, ka ƙare ta yakka, yalla mun fahimta. Shi ma wani gata ya ƙare ta ya ta yi, wani ya ƙare ta ya ta yi. Amma saboda ƙaramcin sanin shari'ar mu ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi. Shi wanda kuke gani kamar shi ne jagaba, shi na da dama ne, yana son ya tsaya shi ɗan uwa ta ya roƙa mai gafar Ubangiji. Kai kar ka shiga cikin haƙƙin shi, ka kushe shi ga Allah wani suke mu mutum aiki uzuri ne gare mu. In kana da uzuri tahiyyar ka, yalla mun fahimta, duk mai uzuri tahiyya ta yi. To yanzu in ba shi wani ku ba mamaki wanga da kake ganin jagaba ne, shi ma shi da uzuri. Kai ko kana da buƙata ka tsaya ka ta roƙa maka wanga gafara, da kaga wancan alama ya ƙare ya juyo, mutane sun juyo, kai ma ka taho ka. Tsaya ka ta yi. Babu inda an ce da wani ya ƙare ya juyo to kowa shi tahiya ta yi. In kana da dama kai ka tsaya ka taimaka ɗan uwanka. Yalla mun fahimta. Shi yasa ba sharadi ba ne mutum guda shi jagoranci addu'a ta cewa amin. A ba kowa dama shi ta roƙa ma ɗan uwa ne gafara, ya roƙa mai tabbatuwa tambayar da za a yi mishi. Allah ka gane da mu. To shine ya ce idza dafantumuni, yayin da kun ka binne ni, fa aqimu hawla qabri, ku tsayu gefen kabari na. Kun ga ashe tsayuwa ake ko zamana ake yi? Tsayuwa. Ga Qur'ani ya bayyana muna, ga hadisi na annabi, kuma ga bayani na sahabi. Yace fa aqimu, kaga bai ce fa ajlisu, a ya ce fa aqimu, ku tsayu, bai ce fa qu'udu, duka dai babu inda kalmar zamana ta zo ko akwai? Kaga fa aqimu ya ce ku tsayu haula kabari, gefen kabari na, kadara gwargwadon ma tunharu, iri yanda ake sokewar jazurun taguwa, gwargwadon da ake soke taguwa. Wa yuqassimu lahmuha, a raba namanta. Dala ina mahauta da soke raƙumi a yanke shi a heɗe shi ko a sassara namansa, minti nawa? Eh? Walla wani ana minti 20 ko 30. To minti 30 misali ko 40. To mutum da ko dai minti 30 misali. Da Allah zo muna minti 30. Ko minti 5 ba a yi ko? Ana ta karkarar dai a ƙara ke a juyo. Kai. Shi yasa wallahi ka shirya alaƙa da Ubangiji. Saboda inda kai kwanto da mutane ne ko? Hey. Hey. In dai kai kwanto da mutane irin yanda wannan bawa Allah gashi ya kwanto da su, kuma abin da ya sai ya marai ne ya san za su amfana da shi. Roƙon saboda ana so wajen roƙa mu dan uwa gafara a ta magiya, a ta faɗin kalmomin da sun ga dace. Yadda mun fahimta to wajen sallah kamar yadda mun kai bayani, har wajen roƙa mai gafara Ubangiji.
Kun ga sai ya samu dacewa, ba maki addu'ar da wani zai mai ta sanadiyar wannan ma Allah ya samu gafarar Ubangiji. To mu ko da an zo bubbugawa ne yake a komo. To shine ya ce gwargwadon yanda za a soke abin nan raƙumi a raba namansa. Kaga to menene buƙatarsa, menene dalilin da yake so a jima haka? Shine gashi ya ce hatta asta'anisa bikum, kun ga har in samu ɗebe kewa da ku. Tunda ai da an binne mutum yana jin mi, yana jin motsin takalman mutane, ko ba haka ba? To ya ce kuna nan ina jin motsin takalman ku, ga mala'iku sun zo mini, ina jin motsin ku har in samu sakewa da ku in karɓi tambayar da za a yi mini. Shine hatta asta'anisa bikum, har in samu ɗebe kewa da ku, wa alama, har in san maza uraji'u bihi rusula rabbi, har in san abin da zan iya ba da amsa ga manzannin Ubangiji na. Tambayar da za su yi, in san abin da zan iya ba su na amsa. Sun tambaye in san abin da zan ba su amsa. Za su yi marar buka, kaga ina jin motsin ku, sai in ba da amsa cikin sauƙi in gani. To wannan hadisi rawahu ibn Muslim wa qad sabaqa bi tulihi, ma da ya ce ai ya gabata da tsawon sa. To tsawon sa shine na dan gutsuro muku yanda ya ce shi a ɓangaren shi yana da abin nan labari nashi karan kansa, labarin shi ya karkasu gida uku. To shine na dan yi muku bayanin sa. To ga magana da muka gabatar ta Imam Shafi'i, shi yasa in kun dibi Imam Nawawi cikin titirkin karatun sai ya sanya da kira da za a yi gawa ga mamaci, saboda shi yana bayani yana daga cikin waɗanda sun ka jaddada ko waɗanda suke mi sun ka ƙarfafi wannan abin nan mazhaba ta Imam Shafi'i. Shi wannan suna daga cikin da Imam Shafi'i ya ta akai wanda sun ka shahi mazhaba ta, yana daga cikin wanda sun ka ƙarfafi wannan mazhabar. To shi sa shi fahimta ta yi ita ce fahimta ta malamin sa Imam Shafi'i. Shine kare Imam Shafi'i rahimahullahu, Imam Shafi'i Allah shi mai rahama ya ce wa yastahabbu, an so ay yuqra, a karanta, indahu, a wurin sa, a wurwa shi mamaci idan aka binne shi, a karanta shay'u, wani abu, min alquran, na daga alqur'ani. Wa in khatamu alqur'ana, har idan ma sun sauke alqur'ani, indahu, a wurinsa, kana hasanan. To wannan ya kasance abin da an ka so. Amma ka dibi sharhi na bayanin malumma, musamman irin su abin nan, me yake cewa, Ibn Baz, Allah shi mai rahama, ya ce wannan ijtihadi ne nashi. Mun gane ijtihadi shi kuma ya saba musunna, ijtihadi shi da kuma ijtihadi ne ya saba musunna, saboda annabi bai aikata ba, sahabbai ba su aikata wannan ba. Fahimta ta tashi shi Imamun Nawawi, abin da Imamun Shafi'i. In ko ga abin da annabi ya tabbata akai da sahabbai, kaga fahimta wani malami kuma ba za ta zanmi ba, ba za ta zan dalili ba. Saboda kar ce ai ga Imamu Shafi'i ya ta bayan Imamu Shafi'i akwai wanda suke masu ra'ayi irin nashi, amma waɗance ne sun ce ba za a karanta Alƙur'ani ba, in ka diba sun yi ƙarhin dalilai, saboda ga gashi ƙarar annabi ya hana yin sallah makabarta, ko ba haka ba? Har annabi ya tsine ma abin nan, ya ce Allah ya la'anci da Yahuda da Kirista, iri yadda sun ka riƙi abin nan makabarta kamar wurin ibada, wurin sallah da sauransu. To kun ga dai muhallin shahid, ashe ba a karanta Qur'ani ko makabarta. To tunda ba a karantawa kuma, misali abin da ma zai zama hujja, abin da zai zama hujja, annabi ya karantar da yanda ake jana'iza ko da addu'ar da ake da komi. To akwai rana guda wanda annabi ya tsaye ce a karanta qul huwallahu, a karanta falaki da nasu misali. Ka gani, ashe in an samu ya tabbata annabi ya karanta Qur'ani, ko Abubakar ya karanta, ko Umar, ko Usman, ko Ali, kaga wannan sai ya zami hujja. Amma tunda ba su karanta ba, kuma har ga kaifiya ta zo, abin da aka karantawa zikirin gashi abin da ake karanta, ka karanta shine ya dacewa. Saboda yanzu dan uwanka da annan ba abin da ya so kamar a roƙa mai gafara Allah, ba abin da ya so kamar tambayar da za a yi mai Allah sai ya ba da amsa tambayar da za a yi mishi. To Allah ka ganar da mu. Sai babi na gaba, ba da minti 10. Babu sadaqati anil mayyiti, Babi mai karantar da mu yin sadaka ga mamaci, yin sadaka akan mamaci, wa du'a lahu, da kuma yin addu'a gare shi. Kamar da wannan karatu ma satin ga mu yi shi cikin Bulugul Maram. Qala Allah ta'ala, Allah madauki yana cewa, wallazina ja'u min ba'dihim, wanda sun ka zo min ba'dihim, bayan mutanen kirki sun gabata. Allah ya ce ya ƙuluna, ga abin da suke faɗa, suna cewa rabbana ghafir lana, ya Ubangiji gafarta muna, wal ikhwanina allazina sabaquna bil iman, haka ma kai gafara ga ƴan uwanmu wanda sun ka gabace mu da imani. Kun ga wannan aya take karantarwa? Musulmin da ya gabace ka, dan uwanka musulmi, ka roƙa mai gafara Ubangiji. Ashe idan mutum ya gabace ka, ko gabata ta nesa ko gabata ta kusa, me ake so gare ka? Roƙa mai gafara. Shi yasa annabi ya ce istaghfiru li akhikum. Dan uwanka tun daga zamanin annabi Nuhu, ka tun daga ɗan annabi Adam na farko da ya mutu, wane ne shi? Habila ko? Tun daga Habila da ya rasu, roƙa mai gafara Ubangiji, har wanda yake yanzu nan ya rasu tare da kai, duk magabata ne gare ka. To Allah ce wanda sun zo daga baya suna roƙon gafarar Ubangiji, kuma suna roƙa ma ƴan uwansu gafarar Ubangiji. Wa Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya ƙara mata yarda, anna rajulan, lalle wani mutum, qala lin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya faɗa ga annabi, ya ce ma annabi, inna ummi, lalle ma'aifiyata, iftutilat nafsuha, an zara ranta, an cire ranta. Kamar na abin da yake nuni irin mutuwan nan ta kai tsaye, mutuwa zatuwa kai tsaye, wadda mutum ko yana da buƙatar yi wasiya bai samu wannan dama ba, kai tsaye ne, ba a tamanin mutuwa sai mutuwa ta zo. To irin wannan rasuwa ne ma'aifiyata ta yi. Yace wa uraha, ni ko ina ganin ita ma'aifiyata, law takallamat, da za ta samu ikon ta yi magana, tasaddaqat, da za ta yi sadaka. Kun ga ɗiya na gari ko? Riba ɗiya na gari, saɓanin wasu ɗiya yanzu nan. Ma'aifiyar ta rasu, amma sai ce manzon rahama ya lura inda ta samu baki ta yi magana, da za ta yi sadaka a cikin dukiyarta, cikin dukiyar za ta yi sadaka. To yanzu kuma gashi ta mutu kai tsaye, ba su samu wannan dama ba. Yace ma annabi, atasadda abin nan, fa hallaha ajrun, shin tana da lada in tasaddaqtu anha, idan ni sadaka gare ta madadinta? Yanzu annabi, in ni sadaka madadinta, shin tana da lada? Qala, annabi ya ce na'am, ƙwarai ku. Wannan hadisi kaga muttafaqun alaihi. Kun ga wannan hadisi, duk da shike mun faɗa bayani a cikin Bulugul Maram, abin da wannan hadisi yake karantar da mu falala aihuwa, falala iyaye. Su iyaye idan ɗa yayi sadaka da sunan ma'aifi, ko da wai ma'aifin bai yi alwashin zai yi sadaka ba, yana musulmi, sai kai sadaka da sunan shi, Allah zai kai mishi lada. Duk abin da kai da sunan shi, da za ka gina wani masallaci ko makaranta ko wani gidan baƙi, ko ka gyara wani titi da sunan Allah ya kai lada ga ma'aifinka, sai Allah ya kai lada a kai. Saboda mahimmancin aihuwa, mahimmancin ma'aifi, saboda aikin da za ka yi tamkan ma'aifi ne ya yi shi, saboda kai aikin ma'aifi ne. Shi yasa irin wannan nasosa ba su da cin karo da aya da Allah ya ce wa Allah ya salil insani illa ma sa'a. Ɗan adam bai da komi sai abin da ya aikata. Mun gane da Allah ya ce ɗan adam bai da komi sai abin da ya aikata. To ai kai ɗa, aiki wane ne? Aikin iyaye ne. Shi yasa duk idan ka yi aiki na lada, Allah zai kan iyayenka lada. Mun gane ko? Musamman kai da sunansu, ma'aifinka ya rasu, ma'aifinka ta rasu, malam, Allah ya baka wadata, ka samu ka taɓara masallaci ko ka taɓara wani gida, ka yi da sunan ma'aifanka, Allah ya kai musu lada. Ko misali ka samu wasu bayan Allah marayu, ka kula da su, ka kula da karatunsu, ka samu wasu haziƙai masu son karatu, ka biya musu ta wajen karatu, wanda ayyuka na alkhairi wasu na taƙaice suri guda. Yan ce sadaqatul jariya, waƙafi, wasu doka sai makaranta da masallaci.
Akwai lokacin da za ka yi wani aikin da ya yi masallaci da makaranta muhimmanci. Masallaci za a samu zai yi muhimmanci ne lokacin da mai mutane suke da kishirwar masallaci cikin karcen da suke ko cikin garin da suke. Amma in babu kishirwar masallaci sosai, to kuma ka samu wani aiki na alkhairi ka yi, ka tai ka nemi wasu hanyoyin da musulmi suke da matsala wajen biyawa, sai ka gyara hanyoyin nan domin musulmi su ji daɗin biyawa. To ya yi alkhairi da kai masallacin nan. Yalla mun fahimta. Ka samu wani wajen da suke da buƙatar ruwa, sai ka zo ka yi forajikin ne, a gina musu forajikin ne, ka taimaka musu ko a yi rijiyoyi. To yin wannan aikin za ka yi zai yi masallaci mahimmanci, saboda ba a da ƙishirwar masallaci iri yadda ake da ƙishirwar ruwa, iri yadda ake da ƙishirwar hanyoyi. Yalla mun fahimta. Duk wani dangin aiki na alkhairi, mutane suna da buƙatar abinci, sun shiga cikin halin ƙaƙanike, suna cikin wahala, ƴan uwanka dangi makusanta, ka taimaka musu, abin nan, ka ƙarfafi sana'o'insu, ka ƙarfafi iyalansu, ka taimaka musu. To taimakon da za ka yi musu ya yi alkhairi gare ka hiyar ka gina masallaci, dan can rayuka ne ka gina. Yalla mun fahimta. To amma kaga da yawa mawadatanmu sun yi son su yi abin da za a gani a ce kai aikin wane ne, amma ganin suke idan sun taimaka ma 'yan uwansu ai ba wanda ya sani. Saboda mi? Galibi shaɗa ya nuna musu ai a san kuyi shine daidai. Shi ko duk abin da za ka yi idan Allah, shi Allah ya san kayi, ko mutane ba sani Allah ya sani. Balantana kuma duk aikin da ake yi na alkhairi ai Allah bai bare shi, ko bayan mutuwa ne sai Allah ya bayyana shi. Duk waɗanda ayyuka da sahabbai ka kai da sahabbai ɓoye ayyuka, to amma Allah bai bayyana ayyukansu ba. Su Sayyidina Umar, su Abubakar ba cikin dare suke lallabewa su ayyuka ba, amma Allah bai bayyana su ba, Allah ya bayyana shi. Ashe duk abin da za ka yi idan Allah, kuma in za ka yi ka tsaya ku riƙa aunawa, wanda mawadatanmu da yawa shaɗai ya aza musu wani girman kai, ba su neman shawarin wanda suke malumma. Ku nemi malumma irin wanda kuke kun yarda da su, irin tsofaffi ko wanda suke sa'a ku warinku, wanda kun yarda da su, ku bincike su, wala ina so yi kaza, wai da kaza da kaza mi yahi, sai ya aza ka akan aikin da yahi. Ku diba Abu Talha da Allah saukar da aya lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbuna, ba za ku shiga aljanna sai ku yi kyauta da mi da abin da kuke so. Duk cikin dukiya ta babu dukiyar da ya so kamar gona, ka ta bare gona wadda ake kira Bairuha, tana kallon masallacin Annabi Madina. Gona ce mai dabinnai, akwai rijiya tana da ruwa masu daɗi. Annabi akai akai yana shiga wannan gona saboda tana da ruwa masu daɗi. Yace Annabi, Allah ya saukar da aya akan ka na cewa ba za mu shiga aljanna sai mu yi kyauta da abin da muke so. Yace duk cikin dukiya ta ba dukiyar ne so kamar gona ta gata. Annabi gata na ba da ita ga hannunka, duk inda ya dace ka sayya ta. To da alami Annabi ya ce mai, Annabi ya ce ka tai ka nemi danginka, tai ga zinnanka, ƴan uwanka, ka raba wannan dukiya gare su, za ka samu lada biyu, ga ladan za ka samu ga Allah kuma ga zumunta ka yi. Kai tsaye ta yi raba ta ga ƴan uwa da ƴan ƙare, wanda suke ƴan uwa da ƴan ƙare. Kariba Annabi ne tabbatar da wannan. Ashe wasu gine-gine da kuke ta yi na masallacin ne da makarancin ne, wallahi ku tallafa ma ƴan uwanku ya gine-gine wannan abu da kuke yi. Saboda kusan tawo babu da kishirwar masallacin ne, babu da kishirwar makarancin ne. Mi muke da kishirwa? A tallafa ma al'umma. Mutane suna na cikin halin kaka nake yi, wasu rishi har ya sa sun tsuho da ƙarfin tsiya, wasu rishi har ya sa sun zaka mahaukata mahaukata, wasu rishi har ya sa sun hirgice, wasu rishi har ya sa sun bar ƙasarsu, sun bar iyalansu. Ku tallafa musu, ya yi alkhairi he da gine-ginen da kuke na masallacin ne. To wannan abin da ke tuta mawadata rashin neman shawari ne, rashin neman shawari da kuma gasa, da kuma gasa. Ko wani yana so a ce ai wane ya kaza, wane ya kaza, saboda sun yi son ajiya. Shi ko duk abin da za ka yi idan Allah, yana mun fahimta, kai dan Allah. To akwai bukatoci da yawa wanda yi ne ya yi ma gine-ginen masallacin da duk yi da makarantun ne, amma da yawa ba su yi, da yawa ba su yi. Kadiba ƙarar Ƙur'ani, Allah ya bayyana karaya mutum guda kamar karaya duniya ne. Karaya ta sanadiyar ka mutum guda ya samu rayuwa ingantatta, ya yi bauta ga Allah cikin natsuwa, to kamar karaya duniya ne. To ashe kaga wannan jan kunne na nasiha ce ga su mawadata, duk abin da za su yi su riƙa tambaya, sai aza su aka abin da ya zama alkhairi gare su. Akwai masallaci ne da yawa yau wanda sun ka gina su da za su haɗu su mutu, kuma da yawa masallaci ne za su mutu. Saboda me?
Ba a tsara masallacin ne ba akan fondation kidda ko bayan mutuwar su abin zai ci gaba. In ƙarshen ta sai liman ka gaji, ba mai iya ɗauka ɗawainiyar ka, kuma so aka kullu a garka ganin ka cikin lokaci kana ba da sallah. Nan daga sallar juma'a ma sai ta yi mutu wuya, ga lokacin juma'a ya ga larura ta mai yawa, kuma ga lalura babu wanda ya ɗaukar nauyinsa. To amma misali inda suna tsara abubuwa, in ma kun gina masallacin nan, to ku riƙa ɗaukar ɗawainiyar masu kula da masallacin ne. Kun ba ɗawainiya lokacin da kuna rayu, a ku tsara abin da yau ko bayan mutuwa ku akwai salarkin nan da akwai hanyoyin da su masu kula da masallacin ne abin bai yankewa, iri yadda masallaci bai yankewa, to hatta wannan abu da an ka gina ba yankewa. Da wata ya yi, su malumman da ke jagorancin masallacin ne suna da abin da za su riƙawa duk wata, an san abin da za a ba su. Amma kuma har wata karantarwa ta shaidan, sai shaidan ya nuna mutane maluma ba a biyan su, mai ba da sallah za a biya ne. To lokaci ne da ka tauye fa. Yanda Allah in sallah ta kama ka, in ba liman kake ba, duk inda sallah ta kama ka baka sallah. To amma yanzu an ce kai ne liman, kana can wani karce, kana hankalinka shi na masallaci, hankalinka na da masallaci. In ta ɗauko baka da abin hawa, ba ko na adaidaita babu, kana za a yi kenan. Kuma wani bai sallar ruwa ta tsashe ka ba, ya ce malum magana Allah shi amma an ƙara minti 5 malum ga aiki. To ashe aiki ne ba wai gina masallaci ba kawai ko makaranta, dole sai kun gina abin da zai kula da ci gaban makaranci ne da masallacin ne. Ina fata mun fahimta. Duk ƙasashen da an ci gaba haka ne. Tun daga su Abubakar, ba wanda kai ga Abubakar imani, ko akwai duk cikin al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam? Abubakar bai da salar, Abubakar sha da salar, biya ne ake yi. Amirul mu'minin shine shugaban mummunai, biya ne ake yi, shi na da salar. To dan me za a cewa malamai ba a ba su salar, limamai ba a ba su salar, su ci ƙasa? Na wani liman ne zai sha ba da sallah, ce to jama'a, in ba ku gane mun tahi abincin jadar na ake mata wani gina zinariya. Ya an ce a'a, da Allah ku ba mu hannuwa da malam hiciri, ko da an yi wa ayi kwamiti dole an tsaye da malam. To tsaya da shi ta cin ƙasa. To kaga dole sai an gyara. Allah ka ganar da mu, Allah ka ganar da mu. To kun ga wannan bawa Allah, Annabi ya ce mai kware ko idan kai sadaka da ma'aifiyarka, lada za ta zo. Hadisi na ƙarshe wanda za mu tsaya a kai, ya ce an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, man zarhama sallallahu alaihi wasallam ya ce, idza mata al-insanu, ya da mutu ya mutu, in qada amalu, aiki ne ya yanke, illa min thalasin, ga hadisin ma, sai ɗaya abubuwa guda uku: sadaqatin jariya, lada mai gudana, sadaka mai gudana, aw ilmin yuntafa'u bihi, ko ilimin da ake amfani da shi. Nan ilimin yuntafa'u bihi, ilimi tsololuwa shine ilimin addini. Amma ku sani, ko aikin hannu Allah ya taimake ka, ka kware ma aikin hannu, ka koya ma wasu, ta sanadiyar aikin nan suna ci abinci, wallahi ilimi ne mai amfani. Malawali a ce ku ta koya mutane ayyuka ko su ta nema abinci, wallahi ilimi ne mai amfani. Ta sanadiyar ka mutum shi ya aikin hannu shina ci da gida ne, to ilimi ne mai amfani. Iya ci da iyali ne, iya aiki na alkhairi, sai Allah baka lada. Duk yana cikin faɗin ilimi yun tafa'u bihi. Ka koya mutum aiki, iya neman abinci, duk ilimi ne yun tafa'u bihi. Annabi ya ce awwaladin salih ya da'u lahu, ko ɗa na gari wanda zai riƙa mai addu'a. Allah ya taimake ka aza ɗiyanka akan tarbiyya, to duk idan sun kai addu'a Allah zai kai maka lada, idan sun kai aikata aiki na alkhairi Allah zai kai maka lada. Allah ka tabbatar da mu da wannan sadaqatul jariya da ilmu yuntafa'u bihi, Allah kuma ka ba mu ɗiya na gari. Insha Allah nan za mu dakata sai wani sati insha Allah, sai tafsiri gobe kamar yadda aka saba. Ya Allah, bayan ka muke, Allah ka san bukatocin mu na alkhairi, Allah ka biya mana bukatocin mu na alkhairi. Duk musulmin da a cikin halin kaka nake, Allah ka kawo mana doki, Allah ka kawo mana doki. Allah ka gafarta mana, ka gafarta mu iyayenmu, ka gafarta mu iyayen iyayenmu. Duk musulmin da sun ka riga mu, Allah ka sa sun huta. Mu da mun kai sarwa, Allah ya kyauta mu koman mu. Wata ƴar uwa sun izo a bara addu'a, sun ce suna bara addu'a ɗansu da allubiya, yana da mata biyu da ɗiya da yara, ta an kama shi, a roƙa musu Allah, Allah ya kubuto ɗansu. Irin kamun da ake yi na ba gaira ba dalili an ka kama shi, to muna roƙon Allah ya tsamo shi daga hannun azzalumai. Daga haka haka duk wanda yake riƙe ga hannun wasu azzalumai, Allah ya tsamo su, Allah ya tsamo su. Kuma muna roƙon Allah, makwabciyar ƙasa Mali, Allah ba su cin nasara akan 'yan ta'adda da ƙasar mu ta Nijar da dukkanin ƙasashe na musulmi, duk inda ake tashin tashina tsakanin maƙiyan addini da masu addini, Allah ya ba da cin nasara ga wanda suke musulmi. Allah ka ba da cin nasara ga musulmi. Allah ka ɗauka addininka na musulunci da musulmi ko ina. Shirka da mushrikai Allah ka darkake. Allah ka ba musulmi cin nasara akan maƙiyanka. Allah ka ba musulmi cin nasara akan maƙiyansu. Allah ka ba musulmi cin nasara akan maƙiyan addininmu. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.